Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 9 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Godiya ta tabbata ga Allah sarki da ya gwada mana abin alherin da muka sa hannuwa biyu muka karɓe shi, shine sallamawar da ya yi ma Salim Muhammad Bazoum ta hanyar kuɓutar da shi daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi tsawon watanni 5, da shi da baban nashi gami da mammar tashi. Allah ka kuɓutar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi daga hannun waɗannan 'yan kidnapping da suke nan suna ci gaba da yin garkuwa da zaɓinka Allah, wanda kai ka zaɓan mana shi sakamakon roƙonka da muka yi dare da rana na cewa zaɓuɓɓuka sun tunkare mu. Allah ka samun mana mafita, ka zaɓan mana da kanka, ka zaɓo mana shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya ɗauki alkawarin zai jagorance mu cikin gaskiya da adalci. Amma wasu daga cikin bayinka Allah suka yi maka godiyan mai ta hanyar tagayyarar da wannan ƙasa tamu, ta hanyar jefa ta cikin mawuyacin hali. Wannan fitowa da Salim Bazoum ya yi, mun ga darussa iri-iri a cikinta. Kuma akwai ayoyin tambaya da yawa game da abin da muka gani a jiya na bayyanar wata takarda wacce ke ɗauke da sa hannun wanda shi ne ke magana da yawun wata kotun soji. Abu na farko da muka lura da shi shine mashara'anta, ko kuma mu ce justice ta wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, lalle ita ma an kalar da ita. Cewar da babban dogarin da shugaban ƙasa General Tchiani ya yi na ba su yi ma shari'a katsalandan saboda shi ba juju ba ne. To mun gani an yi ma shari'a katsalandan sakamakon takardar da ta fitar babbar kotun birnin Yamai a ranar 6 ga watan Oktoban da ya gabata, inda alkalin wannan kotu ya ce a sallami Salim Muhammad Bazoum saboda bai aikata laifin komi ba, sakamakon ƙarar da lauyoyin shi suka shigar na a sallame shi. Tchiani ya yi mursisi, ya yi ƙememe, ya yi kunnen ƙashi a game da hukuncin wannan kotu. To, sai muka gani kuma Tchiani ya hito, yana faɗi, yana ƙarawa, yana alfahari domin neman ya birge wasu waɗanda ba su san inda aka ina aka kwana ba. Yana neman ya ɓata sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta hanyar zarginsa da cewa ai tun washe garin al'amarin 26 ga watan Yulin da ya gabata ya ce mai kula da lahiyar shugaban ƙasa ya je ya ce iyalan Muhammad Bazoum suna iya tahiya duk inda suka ga dama, an sallame su, amma shi ban da shi. Tchiani ya ce sai Bazoum ya kada baki ya ce a'a, bai amince da haka ba, sai dai su ci gaba da kasancewa tare da shi. To kuma yanzu takardar jiya ita ce muke son mu aza bisa sakeli da ita da waccan takarda da juji ya ce a sallami Salim, Tchiani ya ƙiya. Mu ƙara aza ta bisa sikeli da ita da maganar Tchiani wadda ya yi ya ce Bazoum ya ƙi yarda a sallami iyalin shi, da maganar da tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Janar mai ritaya Abdulsalamu Abubakar ya yi na cewa ƙorafin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi shine a sallami Salim a matsayin shi na yaro ɗan makaranta shi ta shi karatu. Amma waɗannan sojoji suka yi mursisi, suka yi ƙememe, suka ƙi sallamo wannan yaro. Sa'an nan ma'aza wannan magana ta babban dogarin da shugaban ƙasa da wannan takarda ta jiya wacce a cikinta aka kiri Salim Muhammad Bazoum da sunan hursa na prisonnier. Haka zalika aka danganta Mammar tashi Hajiya Hadiza Bazoum da sunan hursuna. Shi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum aka kire shi da sunan hursuna, prisonnier. Wai har aka danganta Salim da ana zargin shi da laifin cin amanar ƙasa ta hanyar neman tada zamna tsaye, kuma an ba shi sakin talala. Sa'an nan wannan magana ta babban dogarin da shugaban ƙasa, mu sake aza ta bisa sikeli da ita da maganar da hukumomin ƙasar Togo suka yi na cewa libération humanitaire, an saki Salim Bazoum saboda magana ta karrama ɗan adam, ta mutunta hakkin ɗan adam. In aka ce liberté provisoire, an yi zancen sakin talala. To duka jerin waɗannan maganganu da hujjoji da dalilai da muka ambata, da su da maganar da Tchiani ya yi, wace daga ciki za a ɗoka a matsayin magana irin ta fi sabilillahi, wace kuma ce za ta bayyana a matsayin ƙarya turkekiya? Kuma wannan sallama da aka yi ma Salim Muhammad Bazoum ba za ta tada wannan matsayi da doka ta ba juju na ɗokan matakin ba sani ba sabo ga dukkan mutumin da ya bijire ma doka ta hanyar ƙin yin aiki da ita. Kar a mance cewa a dokance juju yana da hurumi, yana da dama, yana da hanya ta shi sa a logaye duk wani wanda ya ce ba za ya bin umarnin kotu ba. Don haka babu wani bumbunkari, babu wani shinshindo ko neman kau da idon 'yan kallo da za a yi ma mutane a nuna cewa a'a, ai waɗannan sojoji sun fara yin nadama. Ko da yake cewar da muka yi, tunubiri ya yi zufa, gashi ne ya hana a gane. Jiya kusa a état-major sun yi zama sojoji inda suka ƙara gaya ma juna gaskiya. Duk da cewa shi babban dogarin da shugaban ƙasa ba ya da kuzari, ba ya da zarumtaka, ba ya da mazakuta wadda za ya lamuncewa ba a zo a yi wannan irin zama tare da shi, saboda sojoji suna gaya ma junansu gaskiya. Abin da suka faɗi a jiya, ƙasa ta tagayyara, ƙasa ta wahala, kenan zaɓi guda ne: a yi biyayya ga maganar CEDEAO, a komo a dibi ƙasa, ƙasa ta wahala. Wannan taurin kai ba za yi ba a ci gaba da nuna ma CEDEAO shi. Dalili kenan da yasa har kuka ji cikin kafar talabijin ta ƙasa an hito ana neman a sake kau da idon 'yan kallo, a raina ma 'yan ƙasa wayo ta hanyar nuna cewa yaushe Malamin Zan ya nemi a ɗage zaman tattaunawa na ranar 10 ga watan Janairun shekara ta 2024, ya ce a maida 25 ga watan Janairu mai shirin kama. Bai taɓa faɗin wannan magana ba, alhali ga takarda kowa yana ganin ta. Wannan ƙaryatawa ta biyo bayan hawan dokin naƙin da sojoji suka yi, shi yasa kuka ji ana faɗi cikin ORTN, ha su a shirye suke ko da wani lokaci, kai ko nan da sati ma CEDEAO ta turo wakilanta a to a tattamna. To ina magana zancen forum wanda aka ce a'a, su ba su iya yanke duk wani hukunci sai 'yan ƙasa an tara su sun faɗi ƙaƙa za a yi, me ya kamata a yi, me ya kamata ga a yi. Da kuka yi karan aikin ku, 'yan ƙasa kuka tuntuɓa, 'yan ƙasa kuka gaya man? Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ka ji tausayin 'yan Nijar. Mun dogara da kai, mun yi imanin babu wani sai kai Allah. Mun yi imanin cewa annabar rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, manzanka ne kuma bawanka ne. Allah ka tausaya ma Nijar, ka tona asirin wanda ya cuci Nijar, ka tona asirin wanda ya saci dukiyar ƙasar mu ta Nijar, ka tona asirin waɗanda aka gama kai da su, har da talakawa waɗanda ba su yi imanin cewa kai ka halicci talauci, kai ka halicci arziki, suke tunanin cewa akwai wani wanda ba kai ba wanda ya iya raba su da raɗaɗin talauci. Ubangiji Allah, duk ka tona musu asiri, ka bayyana ma 'yan Nijar su, su san su, su san kamannin su, dan gobe gar su kware mu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.